أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Ubangijinmu Allah subhanahu wataala da ya ba mu dama muka dawo cikin wannan tattaunawa ta Taskar Musulunci, wanda kacokan muke tattaunawa game da abubuwan da suka shafi matsaloli na tsaro. Wannan shine shiri na huɗu a cikin jerin gwanon shirye-shiryen da muka faro a wannan tsari. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yau kacokan za mu yi magana ne game da ƙabilanci da kuma illolin ƙabilanci. Ƙabilanci da kuma illolin ƙabilanci, da kuma yadda ƙabilanci ya taka rawa a wajen samar muna da banditries da kuma haɓaka shi, da yadda yake ta bunƙasa saboda ƙabilancin da ke ciki. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala yi muna magani. Kamar yadda muka sani cewa an jima kaɗan za mu buɗe layi mu domin wanda ba tare da mu a wannan gurin ya shigo domin ya bar nashi contribution. Kamin mu kai ga wannan lokacin, wayanda za mu tattaunawa da su a yau a cikin wannan shiri mai albarka sun haɗa da ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Shehu Muhammad Tureta, wanda shine hannun dama na.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai kuma na kusa gare ni, Malam Aminu Ja'far Sokoto.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai kuma Malam Usman Yahuza, shi ma daga Sokoto.
Assalamu alaikum.
Wayannan su ne da za mu tattaunawa game da wannan matsala ta ƙabilanci da kuma illolinta. Bari mu fara da sakataren wannan makaranta, Malam Shehu Muhammad Tureta. Muna son mu san menene ƙabilanci.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa, idan aka ce ƙabilanci, wani gwadin bambanci ne da ke tsakanin mutane na yare ko kuma launin fata ko kuma ƙasa, musamman dai abin da ya shafi bambanci na yare. To wannan sai ka ga wannan bambanci na yare ɗin sai ka ga ya shiga cikin jinin mutane, mafi yawan mutane sai ya zama musu ta'assubanci. Shikenan, nawa wanda muke yare ɗaya, muna yare ɗaya, to ya yi daidai bai yi daidai ba, shi annawa. Shi kenan kuma zan goyi bayan shi a kowace huska, alhali ba haka ya kamata ba. To wannan gwadin bambanci na wurin zama ko na fata ko na yare, to a takaici shi ake ce ma ƙabilanci.
Masha Allah, barakallah. Malam Shehu Muhammad Tureta, Allah saka da alkhairi. Bari mu dawo ga Malam Ja'far Aminu, mu ji akwai abin da zaka karawa daga cikin bayanan da shi Malam Shehu ya ambata, don sun muke mu tantance, domin akwai mutanen da ke ce ma abu kaza kabilanci ne kuma ba kabilanci ne ba. Akwai kuma wayanda ke wasu abubuwa na kabilancin ne amma kuma su suna ganin ba kabilanci ne ba. So akwai buƙatar mu tantance mu san kai menene kabilanci nan. Malam Jafar, kara me zaka kara mana bayani game da bayani da Malam Shehu Muhammad Tureta yi?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am, dokta, kamar da kai bayani cewa in an ce kabilanci, to kamar da shi sakatare bayani akan cewa nuna launin fata tsakankanin wasu al'umma zuwa wasu al'umma, tsakankanin mutum da mutum, tsakankanin yare da yare, wannan shine ake ce ma kabilanci. To wannan kabilanci akwai ta'arifi nashi wanda malamai suka kawo, amma za mu ɗauki fassarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawwa wani sahabi.
Na'am.
Akwai ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake ce Wasila. Yar shi ta ce Wasila ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa mal asabiyya, me ake ce ma kabilanci?
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa akan cewa an tu'ina qaumaka ala zulmi, shine ka taimaka ma kabilarka ko ƴan waɗanda suke yarenka ko waɗanda suke ƴan garinku ko waɗanda suke ƴan yankinku, ka taimake su akan zalunci. Wannan shine ake cewa me kabilanci. Don haka wannan kalma ta kabilanci sai aka kawo ta da wannan al'asabiyya, ƙarƙashin ta kuma an ka samu ta'assubanci wanda ake nuna tsakankanin mutane, musamman shi ta'assubancin yana kai komo cikin al'amarin jagoranci na malanta. Sai kaga wani in ba malami ne ya ce kaza ba, to ko da abin nan ya saba ga abin da shi malami ne ya ce, abin nan ba daina ba, to kawai yana akan na malami ne. To haka su kuma al'umma duk lokacin da suka ɗauki waɗanga kawai 'yan ƙabila suna kaɗai, to duk wani abu da zai samu wasu za su ji damuwa, za su ji baƙin ciki akan wannan. To ire-iren waɗannan sai ya zan kowane lokaci in an taso akan matsala ta yarensu da wasu, to ba za su iya yin adalci tsakankanin junansu ba, sai su jefa matsala ga waɗancan 'yan uwa waɗanda ba su ba. Don haka wannan a takaici shine bayani akan abin da ake cewa kabilanci.
Na'am.
Alhamdulillah. Malam Usman Yahuza, me zaka cewa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abin da zan faɗa game da abin da ya shafi ƙabilanci shine abin da ake ce makabilanci a taƙaice, kamar yadda ya zo a wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine da Awal jahiliya. Saboda wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin gida, sai ya samu labarin cewa ga wani abu can ya faru tsakanin sahabbansa. Ma'ana lokacin da aka samu wani Bayahudi ya zo yana rera waɗansu waƙoƙi na abin da ya faru a can farko-farkon kafin zuwan musulunci don ya rura wuta tsakankanin sahabbai. So sai ya zanto wannan ya yi tasiri ga sahabbai, har an samu wani ba'ansare da wani muhajir sun samu tacce na ci. To lokacin sai shi muhajir ya ce ya lal muhajirun, shi kuma wannan ya ce ya lal ansar. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan sai ya ce a da'awal jahiliya wa ana baina azhurikum, yanzu da'awal jahiliya za ku yi gani a gaban ku, ina tare da ku, za ku zo da da'awar jahiliya. Kaga wannan nuna bambancin sai manzo Allah kai tsaye bashi suna da'awar jahiliya.
Na'am.
So kaga kenan kabilanci muna iya kiran shi da'awa ta jahiliya. Shi yasa wani babban malami da ya rubuta wani littafi a masailul jahiliya, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba ma ahlul jahiliya da su, ya kawo wannan mas'ala ta kabilanci cewa yana daga cikin ɗabi'a ta jahiliya. An kace jahiliya wani zamani ne aka yi wanda yake kunshe da duhu na jahilci kafin bullowa haske na musulunci. Wannan a taƙaice shine ake nufi da kabilanci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Usman Yahuza, Allah saka da alkhairi. Malamai, muna godiya, kun yi iya bayanin ku ƙwarai da gaske game da abin da ya shafi menene kabilanci. Ba shakka wasu suna fassara kabilanci da yadda ba haka yake ba. Idan an same ka kai Bahaushe ne, kana son kabilar ka Hausa, sai cewa na yi kabilanci gare shi. Ba shi ne kabilanci ba don kana son kabilar ka, ba wanda baya son kabilarsa. Idan an same ka Bafulatani kana son kabilar ka ta Fulani, sai ce kai wani akwai kabilanci tare da shi. Wannan shi ma kuskure ne, ba shine kabilanci ba. Abinda kabilanci shine abinda kuka ambata cewa nuna bambanci. Me yake nuhi da nuna bambanci? Shine wato abinda Malam Ja'far Aminu ya ambata a hali yanzu, wato dan uwanka ko da azzalumi ne, sai ka goya masa baya, ka kama masa wajen wannan zalunci. Shi kuma wancan wanda ba dan uwanka ba, ba kabilar ku ɗaya ba, ko da akan gaskiya yake, akan adalci yake, shi kuma ka kuce shi, ka nuna ba daidai yake ba, kuma za ka yaƙe shi ko akan hakan. To kaga kenan yanzu ka goya ma ɗan uwanka ne saboda yana kabilar ka, ka ki wancan ne saboda ba yana kabilar ka ba. To kaga wannan shine ake nufi da kabilanci na kai tsaye, ta hanyar da za ka fifita taka kabila kuma da goyon bayanta ko da ba akan gaskiya take ba. Ba shakka kowa na son kabilarsa, kowa na son yankinsa. Ina tunawa da maganar da Sardauna ya yi game da lokacin da aka haɗa Najeriya guri ɗaya, aka ce ai Najeriya ta zama abu ɗaya. Da ya ce eh, ta zama abu ɗaya, Amma kowa ya san gidan uba ne. To a matsayinka na Bahaushe, matsayinka na Bafulatani, matsayinka na Musulmi, dole ka nuna kana son wa'annan mutane naka da suke musulmai ne, ƴan uwanka, kabila kuce ƴan uwanka, dole ka nuna kana son su. Amma fa a lokacin da wani rikici ya taso na rashin gaskiya, kaga kuma naka na cikin rashin gaskiyan nan, to shine kuma karka goya bayan su a wannan gurin. Sannan kuma kada ka ƙi wata kabila alhali ka san ba akan gaskiya take ba. A'a, wannan kabila tana akan gaskiya, taka ba ta akan gaskiya, zo ka nuna mata ka ba akan gaskiya ne ba, domin kakka goyi bayan ta tana akan rashin gaskiya. Wannan shine adalci, kuma shine Allah ke kira cewa ayi adalci. Akwai abubuwa da yawa waɗanda mutane ke yi wanda sun ɗauke su cewa ba ƙabilanci ne ba, amma kuma alhali ƙabilanci ne. Babu abin da ya kai muna musulunci. Shi yasa Qur'ani da yake magana game da wannan sai ke cewa inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai ce inna akramakum indallahi ataqakum. Mu halice ku daga namiji da mace. Kai kabilar ka Badakkari ne, shi wannan kabilarsa Banuhe ne. Banuhe da Badakkari duka kakansu ɗaya ne, shine Annabi Adam. Mun yi su daga namiji da mace. Yadda aka yi Banuhe daga namiji da mace, haka shi ma Badakkari haka, haka Bahaushe, haka Bafulatani, haka Bazabarme, haka Bayarbe, haka Ibo, haka dukkan kowa min zakarin wa unsa ne aka yi mu. Amma waje alnakum shu'uban, sai muka sanya ku daban-daban, yanki yanki, wato muka sanya ku kamar kabila daban-daban. Me yasa muka yi muku haka? Sallah ce lita'arafu, don ku rinka fahimtar juna. Yadda zan fahimci dan uwana Bahaushe, to yana da wahala in fahimci wanda ba Bahaushe ba, wanda ban rayu tare da shi ba. Yadda zan fahimci dan uwana ba Fulatani, yana da wahala in fahimci wanda ba dan uwana ba Fulatani ne ba, wanda ni rayu tare da shi. A lokacin da nake karatu na PhD da nije Sudan, da na ga Bahaushe to sai in ga kamar ina gida, ina Najeriya. Da na ga Bafulatani sai in ga kamar ina Najeriya. Saboda mi? Wa'ancan fa Larabawa ne wasu daga cikin su, wasu kabilu ne, wasu kuma ba Larabawan ne ba. Amma ba na fahimtar su fahimta ta gaskiya kamar yadda nake fahimtar Bahaushe, kamar yadda nake fahimtar Bafulatani. Saboda mi? Saboda ni Bahaushe ne, ni Bafulatani ne. Ina fata an gane wannan. So lita'arafu ne, saboda ku fahimci junanku. Akwai fahimtar juna tsakaninka da kabilunka, amma idan ya zama ba kabila, babu wannan ta'arufi. To shi yasa ake son haka. Sannan ka gane wannan wani ne. Ai mun tashi mun iske ƙasar nan kabilu da dama, zaka ga wannan kabila ga irin tsagarta, wai ta yi wannan tsagar na don a gane ta, a gane wannan dai dan kabilar kaza ne, wannan dan kabilar kaza ne. So amma kai tsaye abin da Allah ke nufi dai yadda ya yi mu haka don mu fahimci juna, kuma domin ya zama zaman da ya yi muna daɗi, wato mu fahimci junanmu. So illar kabilanci muke so mu faɗa kai tsaye yanzu, tunda mu riga mun gane menene kabilanci. So yanzu Malam Shehu Muhammad Tureta, ina son don Allah kaɗai mana bayani kaɗan daga cikin illolin kabilanci.
Na'am. Dokta, illolin kabilanci suna da yawa. Kuma suna da girma ƙwarai da gaske, fiye da duk wata illa da ni ko kai muke iya tunanin illa ce. Illar ƙabilanci ba ƙaramar illa ba ce. Domin daga cikin illoli da muke fama da su a wannan ƙasa tamu akwai illa ta banga-banga da kuma abin da ya shahi lokacin siyasa. Ƙila matasa su zo suna sara suka, su zo suna cin mutuncin 'yan uwansu, su zo suna zubar da jini, su zo suna kaza. Kaga illa ce babba wannan, kowa ya san illa ce.
Gaskiya ne.
To amma duk yadda kake ganin ta illa, illa ce kuma mai girma. To amma bata kai illar ƙabilanci ba. Me yasa zan iya cewa haka? Me dalili na akan haka?
Na'am.
Dalili na akan haka, ba shakka wa'annan yaran ƙila marasa jin magana, wa'anda suke wani fati, suna iya zuwa su ɓaci dattijo, suna iya su sari wannan, suna iya su soki wannan, suna iya su ci mutuncin wannan. To ba shakka suna da waɗanda an manya gare su ga wannan fatin da suke, waɗanda idan suka yi musu magana suka ce has, za su tsaya. Kila misali wanga yaro ɗan ta'adda ne ƙarƙashin siyasa, amma akwai ciyaman, kila ciyaman ɗin ne mai gidansa, ƙila wani sakatare na ciyaman, ƙila gwamnan jiha na, ƙila kaza ne. A lokacin da ya ɗauko rashin mutunci da cin mutuncin al'umma, Ko zubar da jininsu, idan ya taka masa burki yana takawa domin umarninsa yake ji. Kuma shi wannan mai gida yana iya taka masa burki. To amma abinda an matsalar ƙabilanci, idan ni Bahaushe ne sai ni ga akwai matsala tsakanina da Bafulatani, to ko da na ga waɗanda a ƙasa gare ni suna ƙoƙarin su ci mutuncin waɗanda a Fulani, shiru zan yi, saboda mi? A kare min ƙabila, tawa ƙabila da kuma tawa manufa. Duk cin mutuncin da na ga suna yi, ko na gaskiya ko ba na gaskiya ba, to zan iya ƙyale su. To ɓannar za ta fi wuyar waton tsaisuwa sama ga ɓannar zanga-zanga ta siyasa.
Gaskiya ne, masha
Don haka illar ƙabilanci ba ƴar ƙarama
ba ce karama ce. Allah saka da alkhairi. Bari mu koma Malam Usman Yahuza. Malam Usman Yahuza, muna son don Allah ka ɗan ƙara muna bayani game da illoli waɗanda kake iya hangowa na ƙabilanci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Illa ta ƙabilanci, idan za mu koma tun a ainihin wato lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga cewa yana daga cikin illar da ƙabilanci ya haifar, an samu wasu sun ƙi musulunta saboda ƙabilanci. Me hujjar su? Saboda wannan annabin da ya zo ba a cikin ƙabilar su yake ba. Misali, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana, ai Yahudawa da Nasara sun yadda da annabi ne, saboda Allah madaukakin sarki a cikin Qur'ani ya mana bayanin cewa ai sun san shi, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san shi kamar yadda suka san ƴaƴansu. Wani daga cikin su yake cewa wallahi mun fi sanin manzo Allah sallama fiye da ɗiyanmu, saboda duk siffar da Allah ya siffanta shi a cikin Attaura da Injila mun karanta mun gani ta bayyana. So amma me ya hana su su ƙi musuluncin? Me ya hana su su shiga musulunci? Saboda ba ɗan ƙabila su ba ne. Shi yasa aka samu wasu suna cewa yaya aka yi ba a tada annabin nan cikin ɗaya daga cikin manyan alƙaryoyi guda biyu ba? Kaga kenan wannan yana nuna ƙabilanci. Kenan da annabin cikin waccan ƙabila aka tada shi wadda suke buƙata, da sun yi imani. Kaga yanzu nan wurin ƙabilanci ya sa su sun dawwama akan kafircin su. Bayan wannan musulunci ya fara samun karɓuwa, an yi matsala ta Musailamatul Kazzab. Musailamatul Kazzab da ya zo ya da'awa annabta, mutanen shi da yawansu sun san da cewa ƙarya yake yi, sun san da cewa ba annabi ba ne shi Musailama, amma me yasa ba su yi taka mai birki ba? Saboda ɗan ƙabilar su ne. Dan hakan ga su sun fi yadda su bi ɗan ƙabilar su akan ɓata bisa ga su bi ɗan wata ƙabila
akan shari'a.
Su kaga wannan illa ce babba tun a zamani na farko. Sannan kuma wannan zamanin da muke ciki yanzu, duk wanda yake a nan Najeriya ya san da irin bala'ukan da suke faruwa na zubar da jini sanadiyyar wannan wato matsala ta ƙabilanci. Wannan bai je bai gani ba, kawai saboda yana da alaƙa da ƙabilar kaza a tare shi a zubar da jinin shi, bai je bai gani ba. Haka da taƙaice zan ce ainihin ƙabilanci yana haifar da zubar da jinin wanda bai je ba bai gani ba.
Masha Allah. Malam Usman, Allah saka da alkhairi. Bari mu dawo ga Sheikh Malam Aminu Alaramma Alhafiz. Malam Aminu Ja'far, ai Malam Ja'far Aminu, me zaka kara mana game da abin da ya shafi illolin nan? Me ka hango?
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. To, dokta, kamar yadda dai sahun yadda malamai suka yi bayani a taƙaice akai, sai dai kila in yi ɗoriya akan abin da suka yi bayani akai. Shi daga cikin illolin ƙabilanci akwai a saba ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi ƙyashi akan duk wanda yake nuna ƙabilanci wa yare. Bayan musulunci ya riga ya zo ya yi bayani akan ‘yan uwantaka da zamantakewa mai kyau. Shi yasa akwai hadisi na Abi Dawud wanda ya ruwaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa laysa minna man da'a ala asabiyyati. Bai tare mu duk wanda yake kiran mutane zuwa ga raya kabilanci. Kenan kira zuwa ga raya kabilanci yana haifar da kiyayya. Sai ka ga al'umma suna kin wasu al'umma, kaga mutum baka ma taɓa gani ba.
Amma da an ce ma wanga Bahaushe na, in kana Fulatani sai ka ji kana kyamata. Ka ga mutum baka taba gani ne ba, ya an ce ma wanga Bafulatani na, kai kana Bahaushe, sai ka ji baka so ne, baka ƙauna te. An tambaye ka mi addalili, ya ce ai duk suna gaba ɗaya suwa shi a yan kaza. Ko ɗazu ina diba comment ɗin wani ga wani bayani akan irin wannan matsala, yake cewa in dai malamai suna fitowa su faɗi gaskiya gaskiya wagga, to sun san wallahi Shehu Usmanu abinda ɗaya yayi wagga ƙasa shine an san mulki ga Hausawa ya mishi zuwa ga Fulani. In dai za a faɗi gaskiya, shi wannan ya batu tsakani da Allah.
Shi a fahimta
to aikin da Shehu yake kenan. Yanzu duk ya manci wa'annan littattafai da Shehu ya wallafa, wanda suke bayanin tauhidi, wanda suke bayanin tsalki, wanda suke bayanin sallah, wanda suke bayanin azumi, kowane fanni ma zaka samu wannan bawan Allah ya yi rubutu akai na addini, kuma ya kawo Allah ya ce, Annabi ya ce, sai fahimtar malamai, sai shi abin da ya fahimta na addini. Duk yawon da ya yi na wannan da'awa ta yi yawo, shi yasa ya iya harshen Larabci, ya iya harshen Hausa, sannan kuma ga harshe na Fulatanci, kuma kowane bai bari ba a wurin wallafe wallafe nashi na littattafai. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man da'a ila asbiyatin wa laysa minna man qatala ala asbiyatin. Bai tare da mu duk wanda zai yaki saboda ya kabilanci. Yanzu daga cikin illar kabilanci, yanzu gashi in an yi kira zuwa ga al'umma akan raya wannan kabilanci, to daga nan sai yaki, an zub da jinin al'umma masu tarin yawa. Shi yasa kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam tun farko yayi wannan kashi akan mi matsalar kabilanci cikin addini. Sai ce kuma laysa minna man mata ala asibiyatin. Kenan in kai yi kira katte kuma kai yi da'awa akan wannan kabilanci, katte kai yaki akai kuma kan mutu akan wannan kabilanci, to baka tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ga iyaka a abin gami aka ce matsala babba shi ga rayuwa, ka rayu kana cikin addini amma addini bai tabbatar da kai akan ciki ne ba saboda matsala guda shine kabilanci. Ga imani da Allah, ga imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ka wargazar da abubuwanka na addini na rayuwa. Don haka matsalar kabilanci matsala ta mai girma.
Masha Allah. Allah saka alkhairi Malam Ja'far Amin. Allah saka muku da alkhairi. Mun ji kaɗan daga cikin illolin ƙabilanci. Zan ƙara. Daga cikin illolin ƙabilanci akwai wato game ƙabila gaba ɗaya cewa ta ƙwaraita, da game wata gaba ɗaya cewa babu na ƙure a ciki. Duk mutumin da ke da irin wannan ƙabilanci, to zai ɗauki wannan ƙabilar da yake so tashi ɗin misali, zai ɗauka gaba ɗayansu salihina ne, burara'u ne, kiram ne, shujja'un ne, duka duk wata sifa mai kyau zai cewa duk ƙabila ta ita adda wannan. Amma waccan ƙabilar da ba tashi ba, ita kuma zai ɗauke ta duka su ne fajara, su ne kafara, su ne fasaka. Zai ɗauke su babu na ƙuri gaba ɗaya, ya ce babu na ƙuri, kamar yadda muka ga wawayen can suna da'awa ko sai kai sun ce ai gaba ɗaya Fulani babu na ƙuri. Sai a fara da wanda ake ganin cewa cikin Fulanin ma to mu dai ba mu ga irinsa ba, shine Shehu Usmanu Dan Fodi ta game da Hullahu bi rahmatihi, ba mu ga iri ne ba. To sai a faro daga can, don saboda tun in an ka riga aka ce Shehu Usmanu Dan Fodiyo dan ta'adda ne, to yanzu kenan babu fa wani wanda ma ya kai shi, saboda sauran fa min babi aula kenan. To saboda ka kaga sai suka yi ta'amimi, suka game gaba ɗaya kabilar Fulani yan ta'adda ne. Daga cikin abin da ke sa, wato daga cikin abin da ya sa ko kuma ake ke sa a fahimci kana da isasshen hankali ko baka da isasshen hankali, shine wa kabila gaba ɗaya hukunci. Domin kowace kabila akwai na ƙure, akwai mugu. Idan ka wa kabila gaba ɗaya hukuncin cewa duk na ƙure ne, alamar baka da hankali ko kuma akwai son zuciya mai yawa tare da kai. Haka idan ka wa kabila hukunci cewa duka ƴar ta'adda ce, to akwai alamar yawa bugun ɗiyan kaɗi, to akwai alamar hauka-hauka ko kuma rashin son, wato son zuciya mai yawa tare da kai. So wannan yana daga cikin illar kabilanci, wato shahama wanda bai da laifi laifi da kuma wanke mai laifi. Yana daga cikin illa ta kabilanci. Illa ta gaba, Malam Jafar ya ishara zuwa gare ta, shine zubar da jini. Zubar da jini mafi yawa inda kuke gani ana zubar da jini tun kami a aiko manzo Allah har yau sallallahu alaihi wasallama, mafi yawa inda kaga an zubar da jini da yawa, to faɗan kabilanci ne.
Mafi yawa ba inda ake zubar da jini da yawa kamar idan aka ce ma kabilanci ya shigo ko an ce za a yi faɗan kabilanci. Mun san abin da ya faru tsakanin Al'ausu da Al-Khazraju. Al'ausu kabila ce, Al-Khazraju kabila ce, kuma duka kabilu ne na garin Madina, su ne a can Madinan, Al'ausu da Khazraju. To suna iya shekara 100 ana yaƙi akan ƙwan kaza. Kai kabilar wane ka zo ka taɓa ƙwan kazan wane, so akan wannan ƙwan su wannan kabilan sai su ɗauko makamai, an can su ɗauko makamai, ai shekara 100 ana zubar da jini akan ƙwan kaza. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, to sannan sai Allah wa allafa baina qulubikum wa azbatum bi ni'matihi ikhwanan, sai Allah ya hada zukatansu ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Amma asali ana iya wannan yaki, an ci gaba an zubar da jini, Allah ɗaya sa adadin waɗanda rayukan suka salwanta akan kabilancin al-Aus da al-Khazraj kamin Allah ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka idan ka ɗauki yaƙin Tutsi da Hutsi na Afirka na aka yi shi, Rwanda, yawwa, a ƙasar Rwanda aka yi shi. Wannan jinin da aka zubar shi ma yaƙi ne wanda ya shafi ƙabilanci. Abin da ke faruwa Isra'ila a hali yanzu, duk da akwai burbushin addini a ciki, amma tsogoron ƙabilanci ne shine ke jagorantar wannan yaƙin, zubar da jinin da ake faruwa tsakanin shi. Yaƙin da aka yi na duniya na Hitler ƙabilanci ne, yaƙin ƙabilanci ne. Yaƙin da aka yi Zangon Kataf na Najeriya ƙabilanci ne. Yaƙin da ake yi na zubar da jinin al'umma a Jos shekara wa shekaru ƙabilanci ne. Yaƙin da ake a Kaduna, zubar da jinin da ake a Kaduna mafi yawan ƙabilanci ne. Kuma in ce 90% ko 95% ɗinsa ƙabilanci ne. Duk da addini na iya shigowa, amma ƙabilanci ne shine jagoran wannan yaƙin. So kenan daga cikin illolin ƙabilanci shine zubar da jini. Ka so ɗan uwanka ko yana akan gaskiya ko ba akan gaskiya ba, za ka goyi bayansa. Ka ƙi wani ko da mutumin kirki ne, tun da dai bai tare da kai, ba kabila ku guda ba, shikenan ka ƙi shi. To yana da cikin abubuwan da ke kawo zubar da jini mai yawa. So kaɗan daga cikin su kenan. Bari mu sake dawowa kamin mu ba masu kira dama su kira. Malam Shehu Muhammad Tureta, muna fama da banditries a wannan ƙasar, kuma yanzu ga banditry yana ƙoƙarin ya juya ya koma kabilanci kabilanci haka. Ga can sa kai, ga can bandits suna son, ga waɗanda ke zugowa daga ƙasashen waje, ga masu zugowa daga cikin gida. Abun yana so ya rikide muna koma muna kabilanci. Ya ka hangi wannan? Shi akwai wannan abun yana dan son ya koma kabilanci ne ko babu wannan?
Dokta, ba shakka duk mai hankali mai lura kuma wanda ke lura da abin da ke gudana a wannan ƙasa tamu da waɗannan tashe-tashen hankula tabbata inda ake son a kai kenan. Wanda muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala kada ya ba duk wanda adda wannan manufa watan ikon manufarsa ta cika. Wannan matsala ta ƙoƙarin a juyar da dukkanin matsalolin da ake ciki na banditry da sauran Boko Haramun da mi waɗanda suke matsaloli na manya-manya tabbas dukkaninsu, amma dai sun yi sauƙi bisa ƙabilanci. Babu matsala wadda adda daɗi, amma ƙabilanci ya yi su matsala.
Gaskiya.
Domin shi banditry mafiya ana yi ne na don a samu kuɗi. In an kama wani aka ce a ba da kuɗin fansa, in an ba da kuɗin za a ƙyale shi. Da dai sauran waɗannan.
Ko a zo a kwashe shanu.
Ko a zo a kwashe shanu a tai da su. Kaga dabbobi na an ka tai da su ko bisa shi. Amma shi yaƙin ƙabilanci in ya ɓarke, to daɗa la haula wala quwwata illa billah, ba a san inda wallahi zai tsayawa ba.
La haula wala
To kuma wannan shi mutane ke son a kai. Muna roƙon Allah ya kare mu daga wannan. To kenan a nan ya kamata kowa ya mai da hankali, kowa mai da hankalinsa, ya dawo da tunani ne mai kyau. Tun da nan aka son a kai mu zuwa ga faɗa na ƙabilanci, a tarwatsa mu gaba ɗaya, ba don komi ba sai don mafi yawa muna musulmi. Don arewacin Najeriya mafi yawansu musulmi da Fulanin da Hausawa. To abinda a target ɗinsu, idan suka haɗa mu faɗa, to sai ya zama abinda yawan mu ya rage. Idan yawan mu ya rage, wasu manuhohinsu da aka gare su sai su cika. Ni ina ganin wannan shi yasa ake so a juyar da wa'annan matsaloli da aka gare mu ƙanana ƙanana haka haka dai da sauransu, ana son a maishe su ga wata matsala wadda Ita daɗa in ta faru to kamar gobarar daji ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu.
To, Allah saka malam.
Wannan
Allah saka da alkhairi Malam Shehu Muhammad Tureta. Malam Jafar Amin, me za ka faɗa game da wannan? Muna ganin banditiri yana faɗuwa, ga rikicin 'yan bandit, ga rikicin 'yan sa kai, ga abubuwan da suna son su zama kamar kabilanci kabilanci haka. So akwai wannan cikin wannan al'amari ko babu?
Na'am, dokta, ai kusan ma abin ya zama kabilanci.
Na'am.
Don kusan kashe-kashen da ake yi na wannan bandits da ake samu a wannan yanki namu na arewacin Najeriya, to akwai an asasa wannan saboda kabilanci. Abin da ya sa ni ce haka, mu ɗauko abu guda daga cikin abin da ya faru. An kashe sarkin Gobir.
Na'am.
A shekarun da sun gabata, kila yanzu zai kai shekara guda ko biyu.
Bai kai shi biyu guda.
Bai kai shekara guda. Na'am, shekara guda. An kashe shi, wanda kuma waɗanda suka kashe shi ban tunanin riba su kila su anshi kuɗin fansa kawai gare shi. Kawai dai an sa su kashe shi ne saboda kawai Hasa wutar ta ruru tsakankanin su Hausawa da su Fulani.
hasa wuta.
Duk yanzu an ce wanga shugaba na wata kabila, a ce an ɗauke shi ka cokan an kashe shi akan cewa a ba da kuɗin fansa, ko bayan an riga ma an ba da wannan kuɗin fansar kuma har sun kai gare su suka kashe shi. To wannan na nuna cewa kamar wata wuta ta ake so a hasa tsakankanin su Hausawa da Fulani. Sannan abin da za mu fahimta a cikin nan cewa ƙabilanci wasu suke son su nuna. Kamar yadda malam ya ce a aji hankali kowa ya fahimta. Wannan matsala da take faruwa akwai da yawa ko kuma ɗaruruwa waɗanda Fulani waɗanda sun tafi hannun waɗannan miyagu kuma an anshi kuɗi sannan aka sako su. Misali ni akwai kawuna, shi kana gani nai ba ma sai an ce wanga ba Fulatani na ba, ga yanayi ne, ga fuska ta da gashi ne da komi. An ɗauke shi nan hanyar a me aka ce Silami, an ka ɗauke shi kuma sai da kusan kwana 4 zuwa gare su, sai da an ka ba da miliyan 2 da kuma wasu kayayyaki da suke buƙata a basu sannan an ka sako shi. Bayan nan kuma sun tabbatar da cewa shi ba Fulatani na, amma sai da an ka anshi kuɗi. Kaga kenan waɗanda suke wannan sana'ar suna yin ta a matsayin mi su kuma sana'ar su ta wannan banditiri, su kama su anshi kuɗi, an gurɓatar da rayuwarsu akan wannan. Kamar aka ramka irin matsalar Boko Haram, akwai lokacin da jami'an tsaro sun ga taɓa kama wasu, akwai waɗanda suna ma cikin Boko Haram ba sun su in Boko Haram na ba. Wani yana wa in Boko Haram aiki, yana an sa albashi, amma da an kabi silsila wasu gasu da yawa dumu-dumu cikin haka Boko Haram ba su taɓa ganin wani riƙe da bindiga ba can yankin Maiduguri, ba su taɓa alaƙa da wani wanda ka cewa a ce a kashe mutum ba, amma dai sun ɗauki ma'aikata waɗanda ka musu aiki suna taimaka ma tafiyar su ba tare da sun san cewa tafiyar su ka taimaka ma ba. Wani za a bashi kwangilar irin kawo mai wanga fetur, wani za a bashi kawo kila jalkoki MT wa'anga a ce an samu a kawo, wani za a bashi kaza, har a tara a kai ga abin da aka buƙata sai a kai. Don haka wannan kabilancin shine ya yi katutu ciki, don inda a ce wai bandits ina ake yaƙi, to da wata ƙabila ba ta wata ƙabila akan tunanin cewa ita ta'addata ba, da wata ƙabila ba ta yi tunanin cewa ta hita batun wata ƙabila ga mu'amala ga rayuwa bayan tsawon lokaci ana rayuwa tare akan kallon cewa ita ta'addata ba. Kamar da yawa wasu sun san ga garin da aka shimma wasu Hausawa ko Fulani a kashe su a matsayin cewa ana tuhuma su ko kuma 'yan kazana, an san su tsawon shekaru ana hulɗa da su, ana rayuwa da su, an san iyayensu da kakanninsu, kuma an san da cewa ba sa daga cikin wannan ɗabi'ar, amma sai a kama su a kashe. To haka kamar yadda dokta bayani, akwai wasu da suke shigowa ƙarƙashin ƙasa waɗanda su sun riga sun kunna wutar, sun riga sun san wutar ta tashi daga nan to ga inda suka son ta kai, kuma za ta kai wannan wuri. Abu na ƙarshe da zan taƙaitawa da shi, kamar misalin cikin wannan gabar ta Ausu da Khazraj, ai akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ƙarƙashin wa'anga ayoyi wa atasimu bihablillahi jami'an wanda ake kawa akan dalilin faruwar wa'annan matsaloli. Wani Bayahudi na fa ya wuce ya ga jama'a ta Ausu da Khazraj, jama'a jama'a kowa sun zauna ana hira ana raha ana tattaunawa juna ana jin daɗi ana mu'amala wa juna.
Da ko can yaƙi suke.
Da can yaƙi suka ya sani shi ga tarihi. Sai ga cewa to ai bai kamata ba su haka ba, ya kamata ya tunatar da su abin da ya faru iyayensu da kakanni. Ya iza wani wanda yake tare da shi ya ce ta yi ka ce musu kaza da kaza, ka ƙara ce musu kaza da kaza, ka ƙara ce musu kaza da kaza. Ko da aka ahamo yana maimaita waɗannan abubuwa da suka faru can iyaye da kakanni.
Waƙoƙi.
Yana suna wannan waƙoƙi, daga nan kowannen su sai zan cewa tamfa ta riga ta tashi. Daga nan sai kowa ɗauki makami. Daga nan ana gab da a gabza, an ce an kaɗa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai gashi ya zo. Kamar da Mallam Usman ya bayani gabar wannan bayani na ƙarshe, an sa sallan ya ce yanzu gani cikin ku za ku aikata aikin jahilai. Kenan duk lokacin da ka nuna ma wani launin fata ko wariya, to wannan aiki ya zama na jahilai. Kuma an ce aiki na jahilci babu addinin musulunci tattare da shi. Don haka wannan shine insha Allah.
Allah saka da alkhairi. Malam Usman Yahuza, me zaka karawa game da ya kaga wannan banditris ɗin nan? Akwai kanshin kabilanci a ciki?
To gaskiya kamar yadda sauran malamai suka faɗa, tabbas wannan abun ya fara rikiɗewa, yana son ya koma ƙabilanci. Ina da misalai guda biyu. Akwai misali na farko wanda wani bawan Allah, shi Bafulatani ne, sai ya zanto ɗaya daga cikin 'yan uwan shi sun faɗa cikin wayannan 'yan fashin daji, ɓarayin shanu. Da ya shiga, da ɗan uwan shi ya shiga can, su tabbas ba su goyon baya abin da ɗan uwansu ya aikata, kuma duk mutanen gari sun sani. Su suna zaune lafiya da kowa, suna harkokinsu, su ma shanun sun rasa, sun dawo suna harkar noma. To wata rana shi ƙanin wannan wanda yake ɗaya daga cikin 'yan fashin dajin ya fita gona ta zai je noma, kawai sai 'yan sa kai sun ka haɗu da shi. Ce ina ya yi? Ce musu wurin noma za shi nan. Sai ka ce to ai ka san da cewa yayanka wani yana cikin 'yan bandit, yana cikin 'yan fashin daji. Ya ce eh, amma kuma kun san bani goyon bayan abin da ya kai. Hasali ma babanmu har hawan jini ya kusa kama shi saboda baƙin cikin abin da yaron yake yi, ba da umarninmu ba, sannan kuma mu ba mu iya tankwara shi mu hana shi, tunda hasali ko ku yanzu kun ga yadda ake. Sai ka ce to mu babu ruwanmu, tunda dai kaga shi ma yana kashe mutane, kai ma za mu kashe ka. Haka dai kaka kaka ta kama, sai da sun ka kwantar da shi sun ka yanka shi. Da suka kwantar da shi suka yanka shi, sai ɗan uwa ne wancan hinjirarren na cikin daji da ji labarin an kashe ƙani ne, sai aiko takarda ce duk wanda cimma cikin garin nan, babba ko ƙarami, sai ya gilma kowa ya yanka shi ma. Ana ganin kamar wasa na haka ta faru. Da ya ta ya raba goron gaita ya taho, shi kuma duk wanda ya cimma wanda bai je bai gani ba ya kama su ya yanka. Sanadiyar wancan da an ka yanka. Kaga kenan dai yanzu harkar wannan gaɓar ta nuna cewa ƙabilanci yana sa a zubar da jinin wanda bai je bai gani ba. Kaga shi wannan na farkon da an ka fara yankawa bai je bai gani ba, saboda shi bai isa ya hana wancan ta'addancin ba. Shi kuma wanga dama ɗan ta'addan dama barkatacce ne. Shi kuma dama in ya zo ai harkar jahilci ta Aiki ne na sai ya zo ya zartar.
dama aiki ne na.
To kun ga yanzu wannan da a ce ba a yi haka ba da bata kai nan ba. Sannan nan a cikin garin nan akwai wani bawan Allah da aka zo, ina daga cikin waɗanda suka baro daga can gabacin Sokoto saboda an kwashe musu shanu gaba ɗai, an basu basu da komi. To da ya zo nan cikin gari ya ga kuma bai iya kowace irin sana'a ba, sai ya tashi ɗaya koma yankin Neja. Shi yaron, don da shi da babane, babane ya dawo na gadin gidan mai. Shi kuma sai yaron ya tashi ya koma can yankin Neja, ya samu wani bawan Allah mai shanu ya kama mai kiwo da tumaki da sauransu. Sai da shekara 2 can wurin mutumin ya samo ɗan dukiya ta gwargwado, ya zo da tumaki ne kusan ƙwara shida manya-manya ƙosashi. Wai yaron nan yana zuwa nan gidan mai ya sauke dabbobi ne, kawai sai ga report an kai ma 'yan sanda, wai ga wani yaro na ɗan bandit na ya sato tumaki. Ha, yaro shi imani ya cika shi. Aka zo aka kwashe shi riga-riga aka yi da shi police station. Aka zo kai ya aka yi ce to kun ji kun ji kayayyakin mu an kwashe da sauransu, na zo nan cikin gari bai kowace sana'a ba, ni sana'a kiwo na iya. Gaji gaji mai gida na ya ba da lambar mai gida ne da a can Niger wanda ya bashi kiwon har ya tara wannan dukiyar. Aka yi confirming da sarkin garin wanda yaron ya zauna a wannan gundumar. Aka yi waya da shi ya tabbatar da yaron kirki ne, amma a haka kuma sai aka raba shi da tunkiya guda. Ya dawo gida da safe, ana nan ana nan suna nan, kawai sai ga su ma wasu 'yan era boys su ma suka sake sace tunkiya guda. Ƙarshen ta dai sauran waɗanda annan baba ne ba shawara ce kai ka je ka saida su, Wanga wuri da har gani ba wurin zama na ba. To kaga yaron dai in ba da ya kai zuciya ta nesa ba, wannan yana zama sanadiyyar me?
Lalacewa.
Koma cikin harkar bala'in nan da ake fama da shi, wanda kawai abin da ake so a nuna mai nan wurin kawai shi dai ba ɗan gari na ba, ya yi hijira daga garin su ya zo nan. To wannan kabilancin yanzu yana son ya sa wannan yaron fadawa cikin wani mummunan yanayi. So ga wannan dai ba ƙaramin illa ya mana ba wannan kabilanci. Sannan har yi waje cikin illar kabilanci, alaƙar da akwai ta auratayya tsakanin waɗannan kabilun guda biyu, Hausawa da Fulani, yanzu tana sa wannan kabilanci yana sa wannan alaƙar ta ja baya. Wallo dai waɗanda suke nema yanzu a hana su, ko kuma waɗanda ma suke tare a samu gurguwar fahimta wadda za ta kai ga rabuwar wannan alaƙa, wadda su maƙiyanmu haka suke fata, wanda mu kuma bai kamata mu ba su wannan damar da suke nema a gare mu ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Usman Yahuza, Allah saka da alkhairi. Ba shakka, ba shakka kabilanci ya shiga cikin wannan matsala ta banditiri sosai, kuma yana nan yana ƙoƙarin ma ya rikide gaba ɗaya. Amma ni iya fahimta ta tsakani da Allah da binciken da nike yi da kuma abubuwan da ke faruwa waƙi'iyan, gaskiyar magana, yan bandits wayanda ke ɗauke da makamai a cikin daji suna barna suna ta'addancin, gaskiya ba su ɗauke shi kabilanci ba, su ta'addanci na suke, ba kabilanci ba ne. Kowace kabila suna iyawa, domin asalinsu ma Fulani suka fara watsiyar, domin shi yasa ake ce musu barayin shanu. Duk wani bahillacin da ka sani yau yana daji, da wahala yana makiyayi ne, da wahala bai da tambon yan bandits ɗin nan ba. Akwai wata ɓoye Allah wadda muna group ɗaya tare da ita, Abuja take, babban mace ce cikin matan Najeriya kuma cikin Fulani. Akwai lokacin da ta tashi ta ɗauki kaya ta shiga cikin daji domin ta taimaka ma 'yan uwanta. Wallahi ta je ta yi raba kayayyaki ne na musamman tare da gwamnati take, ta raba kayayyaki masu yawa. Kan hanyar ta da dawowa, wa'annan da ta raba wasu daga cikin suka zo suka yi kidnapping ɗinta.
Kuma
Bai yi shekara 3 ba yanzu. Kai babu da wahala ka samu Fulatani an kashe sarkin Fulani, an kashe ciyama, an yanka shi, an iske shi gida an yanka. Sarka su ba kana kabilanci ne ba, su dai ƴan ta'adda ne kawai. So amma abin da ke faruwa na ƴan sa kai da wasu jami'an tsaro na sojoji ko ƴan sanda, gaskiya suna sa kabilanci a ciki, suna sa kabilanci. Domin daga cikin ababen da muke gani, idan kana biyar hanyoyi kana tafiya akan hanya, wani lokaci zaka iske tollgate da ake sawa bisa hanya. Ko ci kabila za ta zo ta wuce, amma da Bafulatani ya zo sai an tsare shi, kuma ba a bari ya wuce sai an ci shi wani abu. Wani lokaci ma kuma ma a je a salwantar da rayuwarsa. Muna ganin wannan ba so ɗaya ba so biyu ba. Sannan ababen da ke faruwa a rugage, misali zaka ga wani yan ta'adda sun zo sun yi ta'addancin su sun tafi. Yan sa kai idan suka tashi za su hau ruga. In suka hau ruga, ba ruwansu da cewa wannan ɗan bindiga ne ko ba ɗan bindiga ba ne. A'a, Bafulatani ne, kashe shi za a yi. Mace ce, kashe shi za a yi, inda Bafulatana ta. Yaro ne ƙarami, za a kashe. Na ta baku labarin abin da ya faru a nan Binji, lokacin da ni je ganin waɗanda an kawa wannan kisan gilla da kuma sarar ɗan ƙarami yaro. Malam, zaka iskewa yana ɗauke rai, ƙarami yaro wanda bai wuce shekara 6 ba, an sassare shi, ko ina jikinsa sara ne. Zaka iske mace an sassare ta. Shin idan dai ƴan bandit ne, to don mi mace ƴan bandit ce, ɗan ƙaramin yaro ɗan bandit ne? So kaga kenan abin sai ya nuna kabilanci ne ake faɗa da shi, wato an sa kabilanci ne a ciki. Wani lokaci ba ma mutanen ba, shanu, dabbobi za a sa bindiga a kama halbewa shanu. So kaga wannan duka yana nuna kabilancin da aka sa ciki, wanda maimakon a maishe shi cewa kai dan ta'adda fa dan ta'adda ne, mu haɗu gaba ɗaya mu yaƙe shi. Wanda ba ɗan ta'adda ba, gaskiyarsa da zamansa lafiya ya tabbatar da shi zamansa lafiya a shaha mai lafiya. To sai za sa aka yi ta'amimi, aka game gaba ɗaya. A kasuwa yanzu misali, muna cikin jihar Sokoto, da jihar Sokoto da jihar Zamfara da jihar Katsina da wani ɓangare na jihar Neja, musamman ɓangaren Bangi haka, za ka iske akwai wata jiha, akwai wata kasuwa wadda kasuwar inda aka fito can da Hausawa da Fulani da Yarbawa da kowa ana haɗuwa a ci wannan kasuwar. To yanzu ta kai ga cewa wai yau a kasuwa Wai in aka ga Bafulatani ya zo kasuwa, kama shi za a yi a yanka. Yanzu haka a gabacin Sokoto, a cikin Zamfara, a cikin Neja, a cikin duka. Saboda mi? Saboda wai miye laifinsa? A'a, laifinsa Bafulatani ne. Kaga wannan kabilanci ya riga ya shiga ciki. Kuma wannan yana daga cikin abun da ya hana wannan matsalar ta mutu. Domin duk lokacin da aka maishe shi kabilanci, wallahi ba ta mutuwa. Amma idan aka maishe cewa ta'addanci ake yaƙi da shi ba kabila ba, to za a ci nasara. Amma idan aka ce kabila za a yi yaƙi da ita, za a yi yaƙi na kabilanci, ba mai yaƙin kabilanci ya ci nasara har abada. To wannan yana da cikin illolin da muke hango da kuma yadda muke ganin cewa lalle wannan matsala kabilanci yana son ya shiga a cikinta. Muna roƙo Allah ya kare mu. Za mu buɗe wannan layin domin waɗanda ke nesa su ma su shigo su ba mu contribution ɗinsu. Layin da za a kira mu da shi ne wannan dai layin da aka saba, wato 070 7272 6967, wato 0707272. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yawwa, ina wuni?
Alhamdulillah.
Masha Allah, barakallah. Muna tare da kai, wane ne?
Muna ta suna dakta, yau kuna tare da Zulkifil Yusuf Gobirawa.
Zulkifil Yusuf Gobirawa. Masha Allah, Zulkifil.
Da farko dai muna roƙon Allah ya saka ma dokta da kuma sakatare da Malam Ja'far da Malam Yahuza alkhairi.
Masha Allah, haka riƙe sunayen su kenan.
Wallahi so daga cikin su akwai abokaina sosai.
To masha Allah.
Gaskiya muna jin daɗi yadda kuke tsara wannan shirin, mutane na amfana sosai ƙwarai da gaske.
To masha Allah, barakallah.
Gudunmuwar da muke so in yi magana a kai, dokta, guda take zuwa biyu haka.
To.
Na ji malam kai ya tsara bayani ne da ya magana akan irin abubuwan da ƙabilanci yake kawowa ta ɓangaren ilimi. Mutum na ganin wani na yi ka ilimi, ko ni wani ina dangantaka da wani, kai baka da. Sannan ina ganin cewa ina da wani fifiko na matsayi a ƙasa ko jiha.
Na'am.
Ina son malam ya ƙara mana bayani a wannan ɓangare, wani irin matsaloli ƙabilanci yake jawowa ta wannan ɓangaren, abubuwa guda uku.
To masha Allah, Malam Zulkifili, Allah saka da alkhairi.
Ina godiya sosai.
Za mu ba sakatare Malam Shehu Muhammad Tureta ya kara ma bayani game da waɗannan abubuwan da ka buƙata guda uku ko biyu.
Na gode.
Malam Shehu, kaji shi ko?
Eh, insha Allah na ji abin da Malam Zulkifli Yusuf Yusuf Gobirawa yake magana a kai. Cewa yana so awa al'umma bayani dangane da irin kamar a ta'assubanci, yana ganin ƙabilanci ne, in nuna na fi ka kuɗi ko na fi ka ilimi ko na fi ka matsayi. To irin wannan ba ƙaramin matsala ya haifar su a cikin mutane ba. Tun ana ɗan tattaunawa wasa-wasa har sai ya zama rigima. In ya zama rigima na ana iya zubar da jini. Wannan abin yana iya ɗaukar ƙila ma in ba a yi sa'a ba, an yi rashin sa'a, ƙila waɗanda ka ɗan tattaunawa ga ƙila ma ƙabilu na guda biyu. Ƙila Bahaushe na da Bafulatani. To in an kai rashin sa'a, to shi kenan tun yana tsakaninsu har ya ɗaga ya kai gaba. Haka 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 abin yana so har ya kai inda ba a tunanin ya kai.
Gaskiya.
To kaga shi ma wannan ba ya ƙaramar matsala ba ce insha Allah, ni iya abin da ni fahimta a cikin tambaya ta kenan.
Masha Allah. Malam Jafar, cikin bayanan da muka yi a hali yanzu kamin mu juya ma Malam Usman. Cikin bayanan da mun yi, mun ambaci cewa lalle banditry ɗin nan akwai kabilanci, an saka kabilanci da yawa a cikinsa. Yanzu akwai kasuwar da Bafulatani bai isa je ci ta ba a gabacin Sokoto, na san su kuma kai ka san su. Shin kana ganin idan aka ci gaba da tafiya haka, anya ana ko samun zaman lafiya?
Masha Allah, Dokta, abin da zan karawa kafin wannan cikin bayanan da ka yi akan bayani akan wannan kabilanci. Mafi yawanci kabilancin da yana shiga tsakankanin su 'yan sa-kai masu rajin kariyar kansu.
Da su kuma jami'an tsaro masu agaza ma al'umma ga abin da ake kawo musu na wannan ta'addanci. Akwai fahimtar da mutane suke da ita masu yawa sosai akan wannan matsalar. Daga ciki akwai su 'yan ta'addan.
Ok, to sorry, bari mu karɓi lambar ne ina mu jiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Amma Allah, barkan ku da ƙoƙari.
Yawwa, masha Allah, muna tare da waye?
Sunana Abubakar Umar, sakatare Gan Allah.
Masha Allah.
Na Sokoto.
Masha Allah, Umar. Masha Allah, muna tare da kai. Mi ka ji tattaunawa da muke yi?
Mun saurari bayanai sosai ta bakunan malamai.
Masha Allah, masha Allah. Me zaka kara muna?
Sosai. Amma ni abin da na so al'umma duka su sani, kamar yadda bayani ya gabata.
Na'am.
A wannan kabilancin da aka yi magana a kai ne. A taƙaice, tun kafin zuwa musulunci, tun ma lokacin jahiliya, shi kabilanci ya yi ɓanna wadda ba a san adadinta ba.
Gaskiya ne.
Da billantana yanzu da aka ganin cewa musulunci ya zo ya haɗa mu wuri guda da kowace al'umma ga kowace kabila.
Masha Allah.
Ashe ko in akwai hankali da fahimta.
Na'am.
Ta ɗauke.
Nan matsalolin kabilanci ya haddasa a ƙasar ka samu yanzu. A yanzu duk abin da harkar kasuwanci yake gudana tsakanin ƙabilun ga guda a nan ƙasar Sokoto.
Okay.
Kasuwanci, na cin kasuwanni. Duka kabilanci ya dakatar da wannan, duka ya wargaza su gaba ɗaya. Ya daidaita mutane, ya dakatar da kasuwanci.
Na'am.
Ya kawo fitintunu da kisa da sauransu. Wanda har yanzu wasu mutane ba su gane wannan ba.
Gaskiya ne.
Sai kaga kasuwa ga ta nan tana ci lahiya lau. Al'umma Fulani su ci ta, Hausawa su ci ta. Amma aka zo da kabilanci aka wargaje wannan kasuwa, a ce bai lace baya zuwa kasuwa, duk ta mutu gaba. Irin wayannan wurare suna da yawa a nan cikin jihar Sokoto muke magana, amma sauran jihohi irin Zamfara da Katsina. Al'umma ya kamata su fahimci wannan bayanan da ya kamata. Ubangiji Allah sa mutane su gane, Allah sa al'umma mu su gane.
Amin, amin.
Dawo dukkan mu mu zauna kamar yadda musulunci ya tana da Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin, amin, amin.
Na gode sosai.
Kamin koma Malam Jahar in bashi dama ya ci gaba. Malam Abubakar, muna godiya, Allah saka da alkhairi. So daga cikin abubuwan da suka taimaka muna, ga wani na shi ya shigo. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Allah ya saka wa malaman da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya sa wannan aiki da aka fara yi, Allah ya ba da nasara akai.
Amin, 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 amin.
Allah ya sa kuma aiki dan Allah.
Amin, amin.
Ni dai gudunmawa ta da nake so in bayar akan wannan al'amari shine yawa gaskiya wannan abin da yake faruwa gaskiya ya haifar da wani mummunan gibi tsakanin Fulani. Kuma wannan matsalan da aka samu ya dinga ci gaba yau kusan shekara kusan sama da 10 abin nan yana faruwa.
Gaskiya ne.
To ban san me yake faruwa ba, mu a arewa yau in matsala ta tashi tana da wuyan magancewa. Sai ka gani a wani wajen wanda ba arewa ba, misali in ka je kudu inda aka fara yin kidnapping da wayan sabuwa, suka zauna sai maganin abun ba yanzu a wajen su da sauƙi. Suka duba gefen Yarbawa ma za ka nasu. Amma mu namu a nan gefen arewa abin ya ki ci ya ki cinyewa har yanzu. Wanda mu ne musulmai ya kamata ce Allah ya ba mu hankali da za mu yi amfani da shi ga Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ga maganganun akwai da fatawoyin tafsiran malamai da kuma wanda ya kamata mu dinga amfani da su, mu cire son rai. Ko da abin ya samu a kanmu ne, mu tsaya mu yi maganin abin yadda ya kamata. Amma gaskiya matan mu malamai wallahi an samu matsala ta gefen su. Kuma wannan abin jarabawa ne. Kuma jarabawa za ta nuna cewa akwai Malaman da dama suna yi don Allah ne, akwai kuma wanda ba don Allah suke. Da in ka ji wasu abubuwa da suna faruwa a ƙasar nan, malamai su ne suke tashi su yi maganin abu. Amma yanzu malamai a wannan matsalan wallahi sun nuna kamar akwai ɓangaranci da kabilancin, kamar yadda waɗansu malaman suka faɗa, suka ce waɗansu ɗauka wani abu kabilanci ne, wani kuma ba kabilanci ne ba. Gaskiya ya kamata a gyara.
Masha Allah. Don Allah muna son baka mu ji, ba dole ne ba, amma dai mun so mu san kowa ne kuma daga ina.
Abdulaziz Muhammad ne daga Lafiya.
Abdulaziz Muhammad daga Lafiya. Lafiya bare bari.
Eh, Lafiyan bare bare.
To Allah saka ma da alkhairi, muna godiya, barakallahu fi. Mun gode da wannan contribution da ka ba mu. Dan abun da ni so in faɗa kamin in koma Malam Jafar, wato wannan faɗar kabilanci, Shehu Usman Dan Fodi da Allah ya kawo shi nan da da'awa, ya yaƙi da kabilancin nan ba kaɗan ba. Ya yaƙi da kabilancin nan saboda mi? Saboda kawai ya nuna musulunci shine komai, ba magana kabilanci. Shi yasa da ya zo in zai karantarwa, zai karantar asalin yarensa Fulatanci ne, amma sai ya aji Fulatancin sai ya karantar da Hausa. Saboda mi? Saboda kawai buƙatar da a haɗe guri ɗaya. Maganganun da wasu ke yi, ni ba na auren kabila wani sai kabila ta, yake wannan duk bai taso ba. In dai kai musulmi ne, wancan musulmi ne, ya halatta auratayya tsakanin kowace kabila. Shi yasa aka saje tsakanin Bahaushe da Fulatani a wannan ƙasar. So muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ji kan Shehu Usman Dan Fodio, ya gafarta masa, ya waɗanda suka taimaka masa wajen kafa wannan daula ta musulunci, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya haɗa mu aljanna. Malam Jafar, ka dan fara magana ɗazu.
Na'am, dama dokta, maganar da na ɗauko, duk da waccan tambayar da kai min, bawan Allah da ya kira kamar yayi bayani.
Okay, to
Allah. Danganci matsalolin su rashin zuwa kasuwa.
Shin okay
Da an samu da Fulani da Hausa da kowace kabila ana zuwa kowace irin kasuwa a cikin wannan jiha ta Sokoto. Kuma a samu
Sorry, afuwa, ga wani kama ya sake shigowa. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akramakumullah, barka da yuni.
Yawwa, barka mu dai.
Ya ayyuka, ya haƙuri?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kuna magana da Usman Sani.
Usman Sani daga ina?
Daga jihar Abia.
Usman Sani daga Abia.
Na'am.
Masha Allah, Usman.
Akramakallahu, na farko ina son in yi addu'a Allah ya saka muku da mafificin alkhairinsa.
Allah ya karɓa, muna godiya.
Hakikanin gaskiya, matsala ta kabilanci a ƙasa irin wannan ta Najeriya.
Na'am.
Ba ƙaramin kassara mu ta yi ba. Ba sai an yi maganar wai kabilar Hausa da Fulani ba. A Najeriya akwai kabilu daban-daban.
Kwarai.
Ƙasa ta wadda Allah ya cunkusa ta da kabilu wanda adadinsu ana tunanin kabila ɗaya har 300 da kusan 70 da wani abu.
Gaskiya ne.
Akwai a Najeriya. Sannan kuma suna magana da yarurruka sama da yare 500.
Ko yanki mu kawai da muka lissaha mun samu kusan 15.
To ka gani. Saboda haka dole a samu ire-iren wayannan kabilanci. Amma abin da zai baka mamaki da kabilancin da ke faruwa a Najeriya. Kamar yadda bawan Allah da ya kira yanzu. Wato duk inda rikicin kabilanci ke faruwa a Najeriya, musamman a kudancin Najeriya, za ka ga cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ana magance shi. Amma arewacin Najeriya sai abun ya kici ya ki canyewa, da yake nan ne musulmai suke da population.
Haka haka.
Wallahi ni a nawa nazari ina tunanin sakin karantarwa addinin musulunci da musulmai suka yi da kuma asubanci a cikin addini da takalidanci da rashin riko da addini, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa aka kasa magance matsalolin rikicin kabilanci a arewacin Najeriya. Da za a dawo a tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum, duk ayoyin Alqur'ani sai mana bayani. To da insha Allah an magance matsalolin kabilanci a Najeriya. Kabilar Hausa Fulani da ba su da wannan matsala, amma yanzu ga shi abun ya ƙi canyewa, an farraka su. Bahaushe yanzu ta kai ta kawo yana kallon Bafulatani matsayin makiyinsa. Bafulatani yana kallon Bahaushe a
Matsayin makiyinsa. To yaushe za mu samu wannan ainihin maslaha? Yaushe za a daidaita tsakankanin su?
Akwai matsala.
A dawo a yi riko da addini, sannan a yi sulhu. Duk wanda ya ma wani ba daidai ba, a zauna a ji korafi, a sulhunta. Sulhu yana cikin hanyoyin da za a bi domin a magance rikicin kabilanci. Riko da addini, dawowa da amfani da koyarwa addini, Qur'ani da Sunna, za su magance kabilanci a Najeriya.
Masha Allah.
Muna fatan Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauƙi.
Amin. Malam Usman Sani, Allah saka da alkhairi, kuma Allah shi faɗakar da mu, Allah faɗakar da al'umman mu, Allah sa mu dawo mu gane haɗarin da muke cikinsa na yaƙi da junanmu da faɗa da junanmu, mu zo mu sulhunta kanmu, mu zauna lafiya. Malam, to kai har yanzu wani ya sake shigo ko? To. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Kaɗai nesa da akwatin wayarka. Hello? Ba laihin abu. Ci gaba sai don Allah duk wanda ya kira, don Allah ya ƙoƙari ya kashe waya ta ko kuma ya nisanci inda take.
Na'am, to dama dakta, bayanan da na so in yi su ne akan abubuwan da su al'umma suke kallo. Da yawan mutane wasu suna auna su Fulani a matsayin suna da ƙabilanci kuma suna da son kai. Da yawan wasu Fulani suna kallon su Hausawa akwai ƙabilanci, akwai son kai. Wanda in ka bi ko ga comment ɗin wasu ko ga social media, za ka ga suna bayanai akan haka. To amma akwai wasu abubuwa waɗanda su shubuhohi na, waɗanda yana da kyau kila a bijiro da su saboda kila a yi ƙoƙari a magance su.
Gano su.
Don akwai jahilan cikinmu Fulani, akwai jahilan cikin Hausawa. To in sun ka haɗu, za ka ko ga social media Barna aka yi.
Barna za a yi.
Duk yanzu akwai wani page wanda ake ce ma Fulani Connect. Shi bai kallon bandit ɗan ta'adda.
Subhanallah.
Bai kallon bandit ɗan ta'adda. Ni gaskiya ina bibiya ta sosai. Na lokacin da ma ina in yi magana, in su yi magana, zan yi musu magana. Akai to tun suna an sami ina nuna musu kaza ba daidai na ba. Kuma za ka ga su sun shahara da su kan wasu daga cikin malamai waɗanda suke da ra'ayi akan yaƙin 'yan ta'adda. To kaga yanzu su duk in al'umma wasu daga cikin Hausawa wayan Hausa na kallon su, za su ɗauki cewa to lalle shi wanga kawai kariyar kabila ta yake, don haka kenan duk sunaye. Wanda wannan a page ɗin in kai sace za ka gani an rubuta mai Fulani Connect. Yanzu ma kashin mutanen da an kai garin Edo State a wannan lokaci sun yi ta rubuce-rubuce a kai akan cewa an kashe maguzawa, an kashe maguzawa, sannan sun mutu kamar musai haka, saboda me kai su can ga duk garuruwan su yi farauta, amma su ɗauka daga nan Kano su kama hanya har zuwa can su yi farauta. Irin yayi kwanaki, sun yi kwanaki suna ta wannan rubuce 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 rubuce. To kuma za ka ga wani lokaci za su ɗauki kamar irin Sheikh Malam Bello Yabo su aza shi su yi mai cin mutunci, su faɗa maganganu. Suna ɗaukar Sheikh Malam Murtala Asada su aza shi ga wannan page nasu su yi mai cin mutunci. Duk wani malam irin Azzamfari, irin duk sauran malami sun ka saba ra'ayi akan irin kila ko sulhu ko wani abu, to za su yi musu irin wannan.
Masha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yawwa. Muna tare da wa? To ta
Sai kuma su ɓangaren su 'yan bandit ɗin, da yawan su akwai waɗanda suke bayanai in kila ana musu interview akan me yasa suka kasance cikin wannan yanayi na ta'addanci, sai su yi bayani saɓanin cewa su kawai saɓan Allah suka yi, kuɗi suka biɗa, ba su haɗin wannan. Misali kamar a gurguji Turji, an taɓa hira da shi yaka bayanin abubuwa da yawa inda an kawo Fulani. Kenan yana nufin cewa shi duk abubuwan da suka yi suna yi na on behalf of Fulani, abubuwan da aka musu baya. Sai ɗauko wani tsohon labari misali na kashe Buba a garin Zamfara lokacin da an kawo shari'ar musulunci. Ya ce lokacin da an kawo shari'ar musulunci suna yara. An to an shari'a, ya ce duk shari'an nan ba a kashe kowa in ba Buba ba.
Ba yanke ma kowa hannu ba.
Eh, ba yanke ba asiri ba yanke ma kowa hannu ba in ba shi Buba ba. Abin da so ya nuna kenan, shi Buba lokacin da an ka fara wannan shari'a musulunci, shi ɗaya an ka yanke ba hannu, kuma an yanke mai hannu
saboda yana fillaci, saboda yana fillaci.
Shi yasa. Da kuma wasu wurare da ka cewa sun je an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To da ire-ire ne. Duk ya kamata al'umma su san da cewa in don haka suka yi, To da sun bari. Don wa'azi zai kai gare su, da su za su kai gare su. Akwai lokacin ma da babban malami na ƙasa a ɗan Sheikh Abubakar Gumi da kai ne ya shiga waɗannan dazuzzuka a matsayi ne na Bafulatani, na ɗan Najeriya, na musulmi wanda yake so haɗin kai, ya yi ta kiran su a zauna a yi sulhu, a tattauna, a bar wannan ta'addanci, a yi musu wa'azi, duk zan cewa su bari ba, saboda waccan manufa ta gare su ta wannan wadda dokta wadda kai bayani ta suna yi saboda su samu kuɗi, ba suna yi saboda su raya su kabila su ba, illa dai sun jama kabilar su abin zargi, abin ɓaci. Kuma da a ce suna son wannan kabila tasu, to da su ban wannan ta'addanci ko dun wannan kabilar tasu.
So Malam Usman, me zaka cewa? Da yake dare a lokaci na yi kuma mun canye lokacin mu ma zan iya cewa. So a gurguje.
Na'am, a gurguje abin da zan faɗa kamar yadda Malam Jafar ya kawo bayani cewa tabbas duk mai hankali ya san da cewa abubuwan da su Turji suke yi ba ƙabilar Fulani suke kariya ba. Kawai dai wasu 'yan ta'adda ne waɗanda suka tashi don neman na kansu kawai ta hanyar zalunci. Amma kwata-kwata ƙoƙarin da ma suke yi su nuna cewa suna yin waɗannan abubuwa domin ɗaukar fansa, to wannan yaudara ce kawai, yaudara ce. Amma babu wani Bafulatani mai ainihin ilimi na addini da zai kallon irin abubuwan da su Turji suke na ta'addanci ya ji daɗi a ran shi, ya ji cewa wai wasu ne masu hidimta wa ƙabilar Fulani. Ba masu hidimta ma ƙabilar Fulani ba ne. Tabbas abin da su Turji suke yi masu rusa ƙabilar Fulani ne, masu jama ƙabilar Fulani baƙin jini ne, masu jama ƙabilar Fulani ɓacin suna ne.
Masha Allah, Malam Usman, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, muna tare da waye?
Sunana Ofisa Haruna Bello Tangaza.
Ofisa Tangaza.
Eh, Haruna Tangaza.
Ok, to ban ji sunan ba. Haruna S Tangaza. Ok. Ok, na ji Haruna S Tangaza.
Eh.
To bismillah.
Lalle na ga nan ana tattauna dangane da ƙabilanci, gaskiya haka.
Na'am.
Program ya yi kyau.
Alhamdulillah.
Allah ya
Allah saka da alkhairi, ofisa. Muna godiya, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Kamin muna godiya Haruna. Kamin in koma ma Malam Shehu Muhammad Tureta, bayanin da Malam Ja'far yayi yanzu da wanda Malam Usman yayi, akwai wani abun da ya dan daure min kai ma wanda ni ban wannan pejin da ka ambata, wanda ni ban taba haɗuwa da shi ba. So kenan irin waɗannan pejujuka da irin pejin can wanda ake ce ma nasu Kaltuma, nasu Jaruma, masu shiga su yi condemning ɗin Fulani gaba ɗaya, da wannan pejin wanda ke zuwa yi condemning ɗin Hausawa gaba ɗaya, ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan waɗannan pejujuka da ma waɗanda ke jagoranta waɗannan pejujuka. Kuma bai kamata a ƙyale, don ana ƙyale abin wuta tana tafiya sannu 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 sannu, za a kai fa inda wutar ba ta taruwa fa. Da haka an ka faro da Boko Haramun, sannu sannu aka ƙyale ta har sai ta kai ga inda za a zubar da jinin dubban mutane. Haka ta faro ga Maitatsine. So abin da aka gwamnati, idan aka ga wata wuta tana tasowa, kai kaga kana da haki a nan wannan gurin, sai ka ga hayaki na tasowa cikin ƙarƙashin wannan hakin, me ya kamata kai? Ka yi ƙoƙarin ka kashe, ba sai kaga wutar ta kama ba. To shine abin da ke faruwa a Najeriya. Wani lokaci zaka ga abubuwa suna faruwa, maimakon hukumomi su ɗauki mataki tsatsaura na hana wannan abun, sai su ƙyale. Wannan banditry da ya faro, wallahi dan ƙaramin abu ne ya faro sannu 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 a local government ɗaya ko local government ɗaya, ƙauye ɗaya abun ya faru. Maimako a ɗauki matakin da za a hanawa, sai aka ƙyale abun, sai ta tafi har ya bunƙasa, har ya kai inda ya kai yanzu. Ga wa'annan yanzu sun fito suna zagin Shehu Usman Dan Fodiyo, kowa na ji, suna zagin su Sardauna, dukkan shugabanninmu na ƙasar nan na arewacin Najeriya, wa'annan arewacin Najeriya ke alfahari da su, suna suke fitowa social media suna zagi, an ƙyale, ba a komai. Ana son a yi condemning ɗin kabila gaba ɗaya, an ƙyale. Ga wannan pejin da Malam Ja'far ya kawo yanzu, su ko suna ƙoƙarin su yi condemning ɗin Bahaushe gaba ɗaya. Wannan duk ire-iren su ya kamata a ɗauki mataki a kansu, a neme su duk inda suke, kuma a kawo musu, kuma a hukunta su. Allah ka samu dace. Malam Shehu Muhammad Tureta, ina jin daga gare ka samu tsayawa. Me zaka cewa?
To alhamdulillah, game da wannan bayani da aka yi, gwamnati tana da iko na daƙile wannan da kamar kama su da kacce da kuma hana wannan, domin idan ba a daƙile wannan matsala ba, to abin da muke jin tsoro, gaskiya wannan matsalar za ta kai lokacin da gwamnati kanta ba ta iya tarbita inda ta nufa ta.
Domin iya gwamnati za ta iya amfani da jami'an tsaro, sojoji, 'yan sanda da dai sauransu. To in abin ya zama ƙabilanci ne, aka ƙi taka mai burki tun yana an san banditiri ne, kamar yadda ɗazu ni na faɗa. Ai na yi bayani kahin dokta ya ƙara faɗaɗa bayani cewa su masu wannan banditiri suna ɗauka ta a matsayin sana'a. Wannan haka yake. Sai na ce ai wannan yana da sauƙi bisa ga a juyar da shi a mai sai
mai sai kabi.
To amma yanzu wasu daga ciki ba gurbin jama'a suna son su mai da shi kabilanci.
Shi yasa abun ya kai kike
To, shi yasa abin ya ƙice ya kamar yadda su mutane biyu da suka kira Sun ka faɗi cewa.
sun ka faɗi.
To kaga abin da muke kira zuwa ga gwamnati, don Allah gwamnati ta yi ƙoƙari ta jajirce wa'annan wato al'umma da Allah subhanahu wa ta'ala sa ƙarƙashinta, to Allah zai tambayi gwamnati. Ma'ana duk wani wanda yake da faɗa aji kuma yana da wani abu da yake iya yi don ya taka mu wannan matsalar burki, ya ƙi takawa, Allah ya sani. Idan matsalolin sun ka taso kamar yadda ni faɗa, iya dai gwamnati za ta yi amfani ne da 'yan sanda da sojoji. Na'am.
Bari mu ji mai kiran nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna tare da waye?
Kana tare da Sama'ila Sokoto.
Sama'ila, kila da gare ka za mu ruhewa insha Allah. Bismillah.
To malam, Ubangiji Allah saka muku da alkhairi.
To amin amin, malam Sama'ila.
Allah Ubangiji ƙara ganar da mutanen da su gane wannan al'amarin da yake tafiya ba.
To amin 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 amin.
Saboda wannan rikicin kabilanci tsakani da Allah ba alkhairi ba ne a ƙasar musulmi, a ƙasar Hausawa, kuma a ce arewacin Najeriya.
Gaskiya yana ruguza mu mukan.
Abin da aka sani, Hausawa da Fulani da aka ba amma wannan ta kowa na wani aure. Yau an waye gari a cikin Hausa bai ce garin Fulani ba, kuma ba Hausa ba wala sai ce garin abin da ai ta san abin akwai matsala.
Akwai matsala gaskiya, Ismail.
Allah ne ya saka muku alkhairi.
Amin Ismaila, muna godiya, Allah saka.
Mun gode muna kamar wani Allah ya saka da alkhairi.
Barakallahu fikum. Malam.
Dokta, ɗarin na kaso in ƙara dangane da bayanin da na ɗauko a gurguje, kamar yadda ake nuna lokaci ya tafi kuma ya kamata mu tsaya. Kamar yadda na faɗa, gwamnati iyaka tana da jami'anta wayanda ke amfani da su don su taka ma dukkanin wani wata fitina burki. To ai a cikin wayannan ƙabilun, a cikin wayannan jami'an tsaron dole ƙabiloli na daban-daban.
Gare kuwa.
Ana samun Hausawa, ana samun Fulani. To in wannan matsala ta koma ƙabilanci, to matsalar da aka gudu haɗan ma zai iya koma tsakanin su jami'an tsaro. Maimakon su an turo jami'an tsaro don su hana fitina ga cikin civilian, to sai ta ɓarke In ko ta ɓarke tsakanin su, to wal iyazu billahi, daɗa su civilian A to shikenan bala'i.
sai ta tsakanin su. To mu sai gudu. Sai barin ƙasa.
Ni na san kuma kowa ya san haka. Idan ka zo a jiha, kowace jiha ce, kila ma a kudu ma ka tafi, sai aka samu wata matsala, to ce aka yi ka gudu ka sheƙa ka yi wurin sojoji. Domin sojoji jami'ai ne na tsaro inda za su baka kariya. Misali kama ba arewa, to balle a cikin arewa. Kaga duk lokacin da aka samu wata fitina, ka gudu ka je wurin 'yan sanda ko wurin sojoji, ana sa ran ka tsira. To sai zan abin da ya koma kabilanci. Kai a matsayinka na Bahaushe ko a matsayinka na Fulani, kana gudu sai ka faɗa hannun sojojin da a Hausawa.
Ka samu matsala.
Kaga yanzu ƙila ma ƙara ka tsaya can wurin fitina a buga ka buga. Da in ka to yanzu wanga soja wanda a Bahaushe halbe kaɗai zai don kana Fulatani. In shi ko Bahaushe ya faɗa hannun Fulani wanda a soja, shi ma harbe shi ɗaya zai yi.
Fulani.
Kila ƙara ma ya tsaya cikin waccan ƙaramar hitina ta wadda ana iya a buga ya buga. To kaga da wannan ta faru, ɓanna ta
Kuma ta wannan hanyar wasu za su shigo, saboda su in an ka kashe Bahaushe daɗi suke ji, in an ka kashe Bafulatani daɗi suke ji, saboda ka su ko sai su shigo kawai su kama ko ba Hausa ba Fulani ba, ba Hausa ba Fulani ba, saboda ai shi Bahaushe in ya kashe Bafulatani kai ne ya kashe, in ya yaƙi Bafulatani kai ne ya yaƙa, in Bafulatani ya yaƙi Bahaushe to kai ne ya yaƙa.
wa'anda ma ba Hausa
Ina fata Yawwa, akwai 'yan adawa, akwai
Akwai wasu waɗanda 'yan adawa. sai su shigo duk su tarwatsa su.
Dama su manufarsu ta biya ta bukaci. Saboda yanzu ya kamata su yaƙe ku, sai suka ga kuka yaƙin kanku, kaga su murna suke saboda kun kama musu aikin su. Yanzu cikin abubuwan da muka ambata a wannan gurin, mun ce duk fitinu in suka taso, in ba dai arewacin Najeriya nan da nan an kashe su, amma nan sai abu ya buwaye mu, sai abu ya kiya. Yanzu ji Neja Delta da abun ya taso, wanda ya kashe wannan wutar fa ɗan arewacin Najeriya ne. Shugaban ƙasa ɗan arewacin Najeriya na a wannan lokacin nasa, nan da na ya ɗauki mataki, nan da nan sai ga ya kashe wannan abun. Amma ga abun na cin arewacin Najeriya, ɗan arewacin Najeriya a shugaban ƙasa, shi a shugaban sojoji, shi a shugaban 'yan sanda, shi awa, shi a riƙe da ministan tsaro, shi a riƙe da waye, shi duka 'yan arewacin ne, amma sun kasa kashewa. Kaga wannan yana cikin abubuwan da muke ganin kamar dai ba mu san abin da muke ba. Yanzu misali in ka je, kamar yadda muke faɗa, akwai kasuwannin da Bafulatani bai isa je ya ci kasuwar ba, da ya zo an kama shi an yanka, duk salaharsa, ko da limami na fa an yanka shi. An shiga masallaci an iske mutane cikin masallaci an kashe su. Yanzu wannan kasuwar da aka ce Bafulatani bai cin kasuwar na fa, zaka iske akwai arni fa da ke cin wannan kasuwar, akwai kahirai wayanda suna cin kasuwar na lahiya lau, baka isa ka taba su ba, in ka taba su sannan bala'i zai taso. Amma shi wannan tunna da kai dan uwanka na musulmi zaka kashe shi, su ba abin da zai faru. Amma akwai arne wanda ya fito daga kudu, akwai wanda ya fito daga wata ƙasa, akwai gasu gasar na kabilu daban-daban wanda suka fito daga wurare daban, za su zo su ci wannan kasuwar. Amma dan uwanka musulmi wanda kuka shekara wa shekaru kuna tare da shi, wai baka yi dai ce wannan kasuwar ba. So wannan yana cikin abubuwan da yasa matsalolin ba sa karewa, ko kuma ce ya kai abun ya zama ba me ake cewa, bai ya ki ci ya ki ci ya ki canyewa, ya ki ci ya ki canyewa. So za mu ruhewa daga wannan, amma dai ga wani mai tambaya ɗaya, bari mu saurare shi shi kaɗai, daga nan sai mu ruhi don Allah. Assalamu wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Bakar.
Yawwa, barka ka dai.
To an tashi kuma gidan kwana kai.
Eh, tashi za a yanzu yanzu.
To ni ne ƙarshe ke.
Kai an na ƙarshe insha Allah.
To fata alkhairi gare ta, Allah ta karɓa da alkhairi. Suna na Ubaidullahi Buzu daga nan jihar Katsina.
Ubaidullahi daga jihar Katsina. Ka kuna cikin wayanda ke da matsaloli kuma kanku.
Wallahi matsaloli da na fita.
Wallahi da
kuma wannan topic wallahi naka shi na gani.
Eh?
Da topic na gani nake bari in shigo.
Masha Allah, masha Allah.
Wato bayanin da kai na ƙarshen nan na cewar wanda duk yake da ikon hana abu, in ya ga abin tun yana ɗan ƙarami ya hana shi. To ki ne ala sama da ya sakaci ya bari abin sai ya kai ga ya sha kai.
Sannan
kuma matsalolin da muke ciki da
ya yi fargajaji kenan.
Yawwa, da yawa wa'anda ya kamata su yi abin da ya kamata ba su yi sai da ya kamata. Sai daga baya sai na kansa abin ya gagare su.
Gaskiya.
Ni abin da zan kira ga shugabanninmu, saboda ko mu zai ko ya kawo shugabanni sun suka ɗauki nauyi da alkawari gaban al'umma cewa su kare.
Na'am.
Su sani cewa duk wanda ya mutu ko kabilan ya zama suna kashe shi ko ta'addanci ko sakacinsu, wallahi za su amsa tambaya gaban Allah.
Gaskiya ne.
In har suka yarda cewa za su amsa tambaya gaban Allah, to duk abin da ya kamata ya ci.
Gaskiya ne.
Amma babban ƙalubalen, ni ina da mamaki yadda abubuwan nan ke wakana, kuma suna ganin alama haka na
Kalin su kwance.
Wani abu ma a ce ana zargin da hannayensu. Ina mamakin wannan abu.
Allah ka muna sauƙi, Allah sa su faɗaka.
Kira kuma ga talakawa, talakawa su ake sa kuna kashe kuma kashe junan mu. Dan Allah mu san abin da muke yi.
Gaskiya ne.
Mu san abin da muke yi. Duk masu haɗa mun nan wallahi ba ayyansa ake kashewa da mu ne, kuma duk mai kashewa ta za a kashe shi. To in bai san ciwon kanshi ya san in ya kashe za a kashe shi, wallahi ba zai ta'addanci ba. Kabilanci zai sa kashe mutum ba. Saboda lokaci na fata alkhairi, Allah ta saka da alheri. Kuma wannan program da aka ɗauko, Allah ya riƙe da hannun ka ya sa a kasa illan da aka yi shi, Allah ya saka mana alheri da lafiya.
To muna buƙata addu'o'inku.
To Allah ya zai da Allah ya
Masha Allah. Barakallahu. Barakallahu. So jama'a, za mu tsaya daga nan insha Allah, sai kuma ranar Lahadi da yarda Allah, a ranar Laraba. Ranar Laraba da yarda Allah kuma za mu ɗora inda muka aje. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Allah ya taimake mu, ya taimaki shugabanninmu, ya ɗora su bisa ga abin da zai amfane su, zai amfane mu, zai amfani wannan ƙasar. Allah ya kawo mana da duka wayannan fitintinun, ya ba mu lafiya da kuma zaman lafiya. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Yau.